Salamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Da fata kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau tunatarwa ne zan muku akan duk wasu masu mu'amala da social media. Ma'ana, in aka ce social media, masu posting a social media. Saboda misali kamar a ce WhatsApp da Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Su nake nufi da social media. Saboda akwai kurakurai da yawa wanda cewa ke faruwa a cikin wannan social media ɗin. Abin da zan tunatar da ku kuma zai muku amfani matuƙa, kuma zai kare rayuwarku haɗari da ku da iyalanku gaba ɗaya. Shi yasa na ga ya dace in yi muku wannan bidiyon. Amma don Allah, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko a gare ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai ba da dama da zaran idan mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma, da Allah ka danna mana like, sannan ka yi share, ka tura ma waɗansu domin su ma su amfana. A tura a group group daban-daban saboda wasu ma su amfana ga bayanin da zan yi yanzu. Abin da nake so in nuna mana ba wai don mu sani ba, tunatarwa ne, saboda tunatarwa kuma yana da matuƙar amfani. So da yawa akwai wasu daga cikinmu waɗanda cewa suna posting. Misali, mutum zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, kafin ya taso sai ya rubuto ya posting, ya ce ga shi a gari kaza ya taso, a mai addu'a, yana nan zai zo gari kaza, yanzu haka yana wuri kaza. Sai ya posting a social media. To, a yanzu wani zamani ne wanda Allah ya kawo mu, rayuwa ta riga ta gurɓace. Shi yasa na ga ya dace in tunatar da jama'a. Idan ya kasance kai ma'abocin yin haka ne, ya kamata ka daina. Saboda cewa idan har baka daina ba, zai illatar da kai. Wani da ya ji haka zai amfani da dama, musamman mugaye su yi amfani da wannan da daman su je su tare ka. Wani zai kai ya nuna ya ce har ga irin motar shi, ya riƙa ɗaukan hoto a motar shi yana turawa. Bayan ya tura hotonsa ya ce ga shi a wuri kaza, ga shi kaza kaza. To kun ga wannan ma bai dace ba. Shi yasa na ga ya dace mu kiyaye, mu daina irin wannan abun. Wani kuma Allah zai albarkace shi da haihuwa, zai riƙa ɗaukan hoton 'ya'yansa, hoton iyalinsa, hoton matansa, ya riƙa turawa a social media yana gaya musu. To wannan zamani ya gurɓace, ba kamar da ba ne. Wasu ta haka za su san sirrinka, su san sirrin gidanka, su san sirrin iyalinka, su yi amfani da wannan dama don su cutar da kai. Kun ga shi ma bai dace ba. Sannan kuma idan za ka yi posting, kada ka kuskura ka yi posting kana nuna adireshinka. Akwai waɗansu da dama za ka ga cewa za su yi posting, za su nuna adireshinsu, ga layin da suke, ga inda suke, ga gidan da suke, har su riƙa ɗaukan guraren suna turawa wasu saboda burgewa. Shi ma bai dace ba. Wani lokaci ne Allah ya kawo mu ya gurɓace. Saboda haka ya kamata a ce mu ma kanmu faɗa, mu lura da kyau saboda cewa mu kiyaye rayuwarmu. Sannan kuma wani za ka ga Allah ya albarkace shi da sayen sabuwar mota. Zai ɗauko motar nan, ya ɗauki hotonta, ya ɗauki gabanta da bayanta da cikinta da ko'ina, ya ta turawa cewa ya yi mota, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya sai gida, ga gidan shi, ga yanda yake, ga kaza, ya ta nuna mutane saboda alfahari. Allah ne ya baka, ba a ce kada a yi ma mana in ka furta kawai a yi maka addu'a, Allah ya albarkace ka da abu kaza, shikenan. Wanda zai maka addu'a ya maka. Saboda wasu duk yanda kake da mutum, wasu suna da mugun nufi a gare ka. To kun ga shi ma haka bai dace ba. Duka tunatarwa ne ga masu amfani da social media. Saboda da yawa ana samun irin haka. Zamani ya zo yanzu mutum bai faɗin sirrinsa gaba ɗaya. Ku kiyaye, musamman masu posting iyalansu. Saboda mutum ya riga ya gama ganin sirrinka, ya san komai naka. To baka da wani abin da za ka ɓoye masa. To kun ga abu ne wanda bai dace ba. Ya kamata ku daure a yi ma kai faɗa. A yi ma kai faɗa. Akwai abubuwa da dama waɗanda matsaloli ne wanda cewa ya kamata duk mu lura da su. Wanda zamani yanzu ya zo ya canza. Zamani ya canza, a daina ƙoƙarin ture-turen abin da bai dace ba.
Duk abun da za ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka da kuma zuri'arka. Saboda yanzu ko duniyar ta riga ta gurɓace. To, akwai hanyoyi da dama da ɓata gari suke bi suna bibiyan mutum wanda cewa za su ga cewa sun cutar da shi. To, idan ya bi waɗannan matakan, insha Allahu, wanda na zayyana a baya, ba su kenan ba, suna da yawa. To amma idan ya bi su, in Allah ya yarda Allah zai taimake shi, kuma zai ga cewa Allah ya tsare shi daga duk ire-iren waɗannan abubuwan da nake magana a kansu. Saboda cewa idan mutum ya ji, shawara ne, ba don na fi ku sani ba, na dai faɗa ne saboda kowa ya amfana. Akwai waɗanda sun san da haka, wasu kuma ba su sani ba, suna ganin ba daidai ba ne, suna ganin suna kan daidai kai zan ce. Za ka yi musu magana, za su yi duk sanda suka yi sabon ɗinki, za su ɗauki hoto su tura, su yi kaza, duk wani abun da suka mallaka za su ɗauka su tura, su ɗauki hotonsu da su da iyalinsu su tura. Idan sun yi makaranta ma aka samu ga su nan, in za su yi tafiya za su taso daga guri kaza su ce ga su a wuri kaza, ko su riƙa ba da location inda suke, ga garin da nake, ga inda nake, ga unguwarmu, ga namban wayana, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To duk akwai su da yawa. To idan ya kasance ba su san haka ba, to yanzu fa su lura su gane. Don hakan yana da matuƙar amfani, tunatarwa ne. Ba don ba ku sani ba, tunatarwa ne. Saboda haka a kiyaye duk masu amfani da social media. To don Allah don Annabi, ni dai ina roƙonku, idan na yi kuskure to ku yafe. Amma ku yi haƙuri, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan da farko, ka daure ka danna min alamar subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Wannan ƙararrawar sanarwa ita za ta ba da dama da zarar na ɗora sabon bidiyo a sanar da idan ka danna ƙararrawar kenan. Da zarar an ɗora bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma ka danna mana like, da Allah ku yi mana like, shi zai ƙara yaɗa bidiyon ya ƙara yawa a ko'ina. Sannan ku yi share, ku tura ma abokanku. Ku yi share ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Saboda wannan abu yana da matuƙar amfani. Duk wanda ya saurare shi, insha Allahu na san zai masa amfani. To kaga idan ya maka amfani, kada ka ji ƙyashin kai ma ka tura ma wani. Tura wannan ba zai rage ka da komai ba. Sannan kuma idan ma ba za ka iya tura ba, ka irin naka ƙoƙarin kai ma ka yaɗa irin wannan manufar saboda wani ya amfane ka. A lokacin duk da kai abin alkhairi wani ya amfane ka, to insha Allahu kai ma za ka ga ci gaba a rayuwarka. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na.